Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Raina Fansa kashi na 8. Auwal, mafarki nake ko gaske? Mustapha ya faɗa yana kallon sa, idanunsa har sun fara canza launi. Mustapha, wannan dalili ne ya saka ban so ka dage kan sai ka zo ka ganta ba, saboda na san irin ɓacin ran da zaka tarar. Yarinyar nan na daɗe da gane masu kuɗi take so, ba kai ba. Ta yi amfani da kai ne don cimma manufarta. Amfani ta da ni kenan? Ƙwarai kuwa, amfani ta da kai, amma ba ƙaunarka take ba ko kaɗan. Auwal, alƙawari ta yi min fa. Kaga, don Allah kar ka zubar da hawayenka a iska. Mu tafi gida kawai. Kallon motar yayi wadda ta sha baƙin gilasai, don haka baya gano na ciki. Har sun juya suka ji an ce Mustapha, dukkansu juyawa suka yi. Kallonsa take tun daga sama har ƙasa. Yaushe ka dawo? Kuma ya na ganka da ƙarafunan tafiya? Sai kuma idanunta ya kai ga motar, ji ta yi babu daɗi. Ta ɗan sosa kai sannan ta sake kallon shi. Ka yi haƙuri don Allah. Ta furta a sanye. Nabiha, ina alƙawarin da kuka ɗaukar min? Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, na yi ƙoƙari don ganin an cika shi, amma Zinat ta zaɓi abin duniya sama da komai. Hatta Baba sai da na faɗa masa yadda kuka yi da shi da ita. Amma a ƙarshe cewa yayi shi ba zai kasa ba wa wannan aure ba, tunda har ya ceto rayuwarsa. Wallahi ba a ci amanarka da ni ba. Na yi iya ƙoƙarina don ganin na nuna masu kai ranka ka bayar domin ta, amma shiru ta lokacin ta ga Zinat ta ɓalle murfin motar ta fito. Na san kina nan kina zagi na, tunda kina cikin masu baƙin ciki da ci gaban da na samu. Babu wanda ya tanka mata, sai ta bari motar Irfan ta bar wurin sannan ta kalle su ta ce, ni daman Mustapha tun farko ba ajina ba ne, shi ne ya yaudari kansa da nuna naci akan lallai sai na karɓi soyayyarsa. Ke ya ishe ki haka, ki bar gani a ƙofar gidanku muke, wallahi zan iya tsinka miki mari, kuma na mari banza. Tabɗijam, ai kuwa da baka sake yin mari a duniya ba wallahi, da sai na bambance maka tsakanin aya da tsakuwa. Awal, dan Allah ka ƙyale ta, kar ka sake magana. To daman me zai iya min? Idan ya yi min ma sai ya dawo daga baya yana bani haƙuri. Zinat kenan. Ni babu abin da zan iya ce maki, amma dai ki sani kin yaudare ni, kin ci amanata, kuma na tabbatar akwai ranar sakayya. Baƙin ciki ne ƙarara kake nunawa, kuma insha Allah sai dai kai ta ganin ci gabana. Ba su sake magana ba, suka juya suka tafi. Ita kuma ta shige gida rai a ɓace. Ajiyar zuciya Nabiha ta sauke, duk jikinta ya yi sanyi kuma ta ji babu daɗi. Kar ki damu Nabiha, na san kin yi iyayenki, ni zan wuce gida. Bata iya cewa komai ba har ya wuce ya bar gurin. Yana tafiya da ƙyar da crutches ɗin nan. A fusace Nabiha ta shige gidan. Wallahi ba za ki taɓa ganin daidai ba in dai haka kika zaɓa wa rayuwarki. Daman tun kafin ya dawo lokacin da Irfan ya ce yana son ki sai na faɗa miki, amma kika ƙi yarda. Dakata Nabiha, ni yayarki ce ba ƙanwarki ba. Da har za ki zo ki tsaya kaina kina faɗa min baƙaƙen maganganu marasa daɗi. To ki sani ba zan lamunta ba. Baƙaƙen maganganu kuma yanzu kika fara ci tunda kika zaɓi son zuciya. Eh, na zaɓa, ina ruwanki da ni? To bari ki ji, ni daman ban taɓa son Mustapha ba, amfani ne da shi kawai. Kuma bikina ne, ban ce dole sai kin shiga ba. In kin ga dama ki kwashe kayanki ki bar gidan. Gida kuwa babu wanda ya isa ya kore ni, tunda gidan ubana ne. Bikinki ne dai babu hannuna a ciki, kuma ba za ki ganni ko a gidanki ba. To kar ki zo gidan nawa sai me? Da ke ko babu ke zan yi rayuwa. To ki yi rayuwar mana, daman ni na isa na hana ki ko in datse miki ita? Tsaki Zinat ta ja tare da faɗin, ki fita daga harkata, babu ni babu ki. Na ji na yarda, a zuba a gani. Kun fara ko? Jin muryar Baba ya saka duka su biyun suka juya. Me yasa ba ku son zaman lafiya? Sai ka ce maƙiya ba ƴan uwa ba. Baba, baƙin ciki take nuna ƙarara saboda zan auri mai kuɗi. Allah ya sauwaƙe na miki baƙin ciki. Ina ƙudan bare romansa. Ai ku kin gani kuma baƙin ciki kike. Ban ga abin yi wa baƙin ciki. Ki rufa min baki Nabiha. Wannan ba yayarki bace? Shiru ta tana harɗe hannayenta rai a ɓace. Mene ya haɗa ku Zinat? Baba, wai dan Mustapha ya zo shine kawai ta fara cewa wai na yaudare shi. Nabiha, tun kafin Mustapha ya dawo na rufe magana, me yasa zaki tayar da ita? Bab ya isa, babu wanda zan yi wa auren dole a cikin ku, don haka a rufe maganar Mustapha a gidan nan. Ɗakinsa ya wuce, ita kuma Zinat dogon tsaki ta ja ta wuce ɗakin su. Osama ya kalli Nabiha sannan ya tako a hankali har inda take. Ki bar maganar dan Allah Nabiha, amma ka san ai ba a yi masa adalci ba.
Baba ma ya nuna kuɗi yake so, tunda haka suka zaɓa ki ƙyale su. Hannu ta saka ta goge hawayen takaici, sannan ta ce shikenan kawai. Ranar dai raba ɗaki suka yi, dan Nabiha tattara kayanta ta yi ta koma ɗakin Umma, wanda a nan Zinat ke tattara kayan bikinta. Ranar biki. Gidan cike yake da mutane, ana ta hada-hada, 'yan uwa sun zo na nesa da na kusa. Dan tun satin da aka fara biki ma wasu suka yada zango a gidan da nufin sai an kai amarya ɗakin ta sannan za su koma inda suka fito. Baba kuwa fara'a ce kawai a fuskar shi. Tun satin bikin Irfan ya riga ya jide masu kayan da za a yi abinci da su tare da kuɗin cefane. Don haka abin har ma ya zama kamar almubazzaranci. Don abinci haka za ka gan shi guntu-guntu, an ci an rage. Almajirai kuwa dai abin nema ya samu. Bata yarda an yi event ba tun bayan kamu da aka yi. Sai Diana da ta dage sai ranar Juma'a da aka yi cocktail party, wanda ita ce ta ɗauki nauyi. Don haka babu yadda Zinat ta iya, duk da dai tun satin bikin take jin yanayinta babu daɗi. Sai dai ta fi alaƙanta abin da yadda Nabiha ta ɓatagarar da batun auren, domin babu wata sabga da ta shiga ta bikin. In banda in ta ga an ɓata guri ta gyara ko wanke-wanke, to za a yi da ita. Amma ko sabgar girki ba ta shiga, sannan kayanta na gida take sawa. Abin duniya ya ishi Zinat saboda ba ta da wani shaƙiƙin ƙawa wanda za ta iya bayyana wa damuwarta. Wanda ta gayyata duk 'yan school ɗinsu ne, su ma don kar a ce ba ta da ƙawaye shi ya sa. 'Yan matan da suke unguwa kuwa daman ba ta mu'amala da su, Nabiha ce mai yin mu'amala da su, kuma ita ba ta shiga komai ba bare a gayyaci wani. Ƙarfe 12 na rana ta ji an fara guɗa, gabanta ya faɗi sosai saboda tashin hankali da ta riski kanta a wannan lokaci. Abinci kuwa wani ma daga hotel aka yi ordering ɗin shi, domin kuwa yau ne ranar da ta fi kowace rana a rayuwar Zinat. Ta auri mutumin da take mafarki, irin mijin da take buri. Za a kai ta gida na alfarma, domin tun a satin bikin ya ɗauke ta suka je suka ga gida wanda ko a mafarki ba ta taɓa tunanin shiga irinsa ba, bare har a ce ta yi rayuwa a cikinsa. Har furniture an saka komai, kawai daga ita sai lefenta da ya gwangwaje ta da akwatuna har guda 20 da kuma kaya na alfarma a ciki, har da daham wanda tun da aka kawo suka ɗauke shi suka kai ajiya. Gida dai daga amarya sai lefenta yake jira. Yamma lis da misalin ƙarfe 5:30 kiran Irfan ya shigo wayarta, don haka ta tashi daga cikin taron ta nufi ƙofar gida. Ta ɗan matsa can inda babu hayaniya domin amsa kiran. Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ango. Murmushi ta yi tamkar yana gabanta ta ce, wane mutum, idan amarya ta kashe ango ta zauna da wa? Dariya ya yi wanda ta cikin wayar tana jiyo sautin. Ya hidimar biki? Alhamdulillah, na san yanzu gida a cike yake, da na zo na ganki. Gida kam a cike sosai har waje. To me ma kake ci na baka na zuba? Za mu haɗu anjima a gurin dinner fa. Kin san an ce aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Wallahi ji nake kamar na ce a fasa dinner a kawo min ke yau kawai. Haka za ka yi ta haƙuri sai gobe sannan za ka kawo ni. Kai, ina zan iya, ai kawai ki fito bakin layi, ga ni nan kusa ƙarasowa. Wai da gaske kake? Wallahi da gaske nake. Ai tun da aka ɗaura na ji ina mararin ganin ki. Gashi ko ɗazu da muka zo pictures kawai aka yi muka wuce reception. Na lura wannan angon dai ɗauki yake kamar za a sace masa amarya. To ba dole ba, yanzu duk wani movement naki ni ne da alhakin saka idanu a kai. Shikenan, ga ni nan zuwa. Tana juyawa ta ci karo da ƙanwar Umma. Yauwa amarya, ke nake nema, an yi baƙi fa, kuma na kamar babu kayan. Ya kuma Hasiya, akwai wasu a ɗakin baba. To mu je mana, ko akwai inda zaki je? Irfan ne ya zo zai ban saƙo, yana bakin titi. Ku dai yaran zamani ba ku da kunya. Murmushi kawai ta yi ta wuce. Kai take girgizawa tana faɗin gaskiya tsoro nake Irfan. Mu ɗan yi haƙuri na kwana ɗaya. Gobe ne za a kawo maka ni har gidanka fa. Zinat, ni mijinki ne fa. Ba haramun ba ne dan na kusance ki tunda dai an ɗaura. Duk da haka ina jin tsoro kawai. Kuma ka ga mutane na bari a gida. Na san nan ma da na taho ana ta nema na. Ni ma mutane na bari na taho gare ki fa. Kuma kina neman watsa min ƙasa a ido. Na sha magani ne, na kasa controlling kaina. Ga ciwon mara ina ta fama da shi. Shine Fahad ya ban shawarar na zo kawai for just 30 minutes, please Zinat. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce to shikenan.
Murmushi yayi mai bayyanar da farin ciki kafin ya ce, "Yauwa matata, tun yanzu za ki fara aikin lada. Allah ya miki albarka." "Amin ya Rabbi," ta furta a sanyaye. Gidan da za a kai ta a matsayin amarya nan ya yada zango bayan ya yi fakin motarsa a wurin ajiye motoci. Tare suka fito suka jera zuwa cikin gidan. Har za ta zauna falo ya ce, "Taso mu shiga ciki babe, a matse nake." Bata masa musu ba, haka ta shiga ya rufe ɗakin da key. Bayan awa ɗaya. Daga toilet ya fito yana ɗaure da towel a ƙugu. Ita kuma tana kan gado jikinta lulluɓe da blanket, idanunta a rufe suke. "Babe, ba dai bacci kike ba?" A hankali ta buɗe idanunta take jin alamun bacci ta kalle shi. "Wallahi bacci nake ji." Shine abin da ta faɗa a hankali. Murmushi yayi ya ƙarasa gaban mirror ya ɗauki mayuka yana shafawa don already ya kawo kayan shi gidan. Sai da har ya saka kaya sannan ya je gefen side drawer daga side ɗin da take kwance a kan gado ya zauna. Da na san haka aure yake da daɗi, da ban azabtar da kaina ba wurin jinkirta nawa auren. Ko dan wataƙila dan na haɗu da ke shi yasa Allah ya jinkirta min. Murmushin yaƙe kawai ta yi don ta san Irfan farin shiga ne a harkar. "Amma salonki tamkar ba farin shiga a aure ba," ya furta idanunsa a kanta, ita ma shi take kallo. Mene sirrin? Kunya kawai ta ji ta rufe ta, don haka ta yi saurin tura kanta cikin blanket ɗin. "Ki fito ko na yaye ki duka." "No, haba Irfan." "Idan baki so to ki fito mu yi magana." Dole ta saka ta fito don ba ta so ya cire blanket ɗin da ya zame shine abin da ya ɓoye surar jikinta. "Zinat, ban san mata ba, ban taɓa neman mata ba, ba zan gane virgin da kuma wadda ba virgin ba. Amma na rantse da Allah ni ba manemin mata ba ne, kuma yau ne karo na farko da na fara sex da mace, wadda ke ce, kuma a matsayinki na matata kike. Ban kusance ki ba har sai da na biya sadaki kuma shaidu suka shaidi ɗaurin aurenmu." Kallon shi kawai take, bata ce komai ba. "Ina so ke ma ki rantse min cewa ke virgin ce, ni ne namijin farko da kika sani." Ji ta gabanta ya yi wata muguwar faɗuwa. Ta fara ganin wani duhu-duhu a idanunta. "Ki faɗa min gaskiya ta hanyar rantsuwa kamar yadda ni ma na rantse maki." Wata dabara ce ta faɗo mata, don haka ta yi saurin miƙewa, ranta matuƙar ɓace kamar wadda aka aiko wa saƙon mutuwa. Ganin za ta ɗauki kaya ta saka ya sa shi saurin kai hannu ya riƙe. "Me kuma ya faru?" "Gida zan tafi." "Amma na kamar ranki ya ɓaci, kuma gashi ko wanka baki ba, a haka za ki tafi?" "Eh, saboda bani da amfani a gurinka." "Kenan baka yarda da ni ba, tunda har zaka ce sai na rantse maka akan gaskiyata?" Sai kuma ta fashe da kuka. Rungume ta yi tare da faɗin, "I'm sorry babe, wallahi ba haka nake nufi ba." Langwaɓewa ta yi jikinsa, ta sha kuka wanda da gaske na takaicin budurcinta ne da ta ɓarar a baya. Ba ta taɓa tunanin a talaucinsu za ta auri mai kuɗi da zai so ta domin Allah ba, musamman yadda ga idan sun zo ƙarara suke nuna mata lalata suke son yi da ita. Sun daɗe haka kafin daga bisani ya lallaɓa ta ta je ta yi wanka ta shirya, sannan ya mayar da ita gida. Babu wanda ya gane ta fita kasancewar yau ake yinin biki, gidan shaƙe yake da 'yan uwa da abokan arziki. Murmushi yayi yana shafa sajensa kafin ya ƙara gyara kwanciyar da yayi. "Ango, kwanciya fa ba taka ba ce." "Fahad, na ji daɗi sosai, ashe haka aure yake?" Murmushi Fahad yayi tare da faɗin, "Yanzu dai ka samu lafiya, ka rage shan lemon da kuma magungunan da allurai saboda ciwon mara. Kuma ka san yawan shan magani ma bayi da amfani, musamman na bature." "Haka ne, dan in ka zama addicted to zai daina maka amfani kwata-kwata." Shiru ya ɗan biyo baya kafin ya ce, "Yanzu dai ɗan bature ya yi aure mun huta." Fahad ya furta cikin yanayi na zaulaya. "Ka ji ka ko? Yanzu wannan sunan da tun muna school amma baka manta ba?" "Ina zan manta wannan cingam ɗin budurwar naka bai nace min ba dan ban taɓa son ta ba. Ta yi aure fa since, har da yaronta yanzu." "Ni ma haka na ji an ce. Ya kamata ka tashi ka shirya, Magrib ta yi. Mu wuce, ka san zuwa 9 p.m. za mu tafi wurin dinner." "Wallahi Fahad, haka nan na ji ba na son zuwa dinner ɗin nan. Ni da za su min adalci a haƙura da dinner ɗin nan, a wanko min matata a kawo min." "Lallai Irfan, daɗin aure kawai ka sani a yanzu, amma baka san ƙalubalen da ke cikinsa ba." "Ƙalubalen nan ni kam ba zan fuskance shi ba da izinin Allah." "Ni ma bana maka fatan haka, amma rayuwar aure rayuwa ce ta haƙuri. Na daɗe da sanin wannan karatun. Kaga, ni kar ka ɓata min farin ciki na." Ya furta tare da miƙewa da sauri. "Ya kamata na shirya." Dariya Fahad ya yana faɗin, "Yanzu kaga ai ka tashi babu shiri."
Zinat ta gama shiryawa cikin wata haɗaɗɗiyar gown mai masifar kyau. Kana ganin gown ɗin ka san expensive gown ce. Peach ce gaba ɗaya, ta sha stones masu walwali. Daga rigar a kayan lefenta daban aka kawo ta a cikin wani ƙaramin akwati, haɗe da takalmi da za ta saka da hand fan da za ta riƙe. Fitacciyar mai makeup ce ta tsara ta, ta yi mata kwalliya ta musamman, wato Nasmir Touch. Kowa ya san ta, domin kaf Nigeria babu mai makeup kamar ta. Zinat ta yi kyau, makeup ɗin ma ya yi mata kyau ainun. Daman ga ta kyakkyawar gaske, kuma sai ta ƙara da kwalliya, sai ta zama tamkar 'yar tsana. Gashinta an yi mata indomie style, an zubo shi a gaba, gefe da gefe. Masha Allah, ta haɗu iya haɗuwa. Tana zaune a makeup studio ɗin, tana jiran ango ya zo ya ɗauke ta tare da wata Safiya wadda masu ɗan hali ne a unguwarsu. Tasu ta zo ɗaya, gidansu shine mai ɗan kyau a kaf layin. Duk da ruɓaɓɓen gate ne a gidan, amma haka take jin kanta a layin, dan gani take ai babu gidansu, tunda wani gidan ko ƙofa ma babu arzikinta. Tuni Zinat ta ja Safiya a jiki, ita ma Safiya ganin Zinat wayayyiya ce kuma ga kyau ga sakin hannu, sai ta aminta da ita. Dan tun da aka fara biki a gidan Zinat da sauran friends ɗinta suke bidiri. Dan har kwanan 'yan mata ma a nan gidan Safiyan aka yi. Wai har yanzu ba su ƙaraso ba? Yanzu fa har 9 ta yi da rabi ma ta wuce. Amma muna nan studio ɗin ya ƙi ƙarasowa, cewar Zinat. Mun yi waya da Irfan ɗin, ya ce min suna hanya. Amma sun daɗe, ta furta tana ɗan ɓata rai. Hall ya cika maƙil da 'yan uwa da abokan arziki. Zinat baki ya ƙi rufuwa, yau burin da ta daɗe da shi a rai zai cika. An yi taro lafiya kuma an watse lafiya, domin amarya da ango ba su bar gurin ba sai da suka tabbatar kowa ya tafi lafiya. A ƙofar gidansu Nadiya Fahad ya faka motar. Amarya, mun iso, kar dai a ce za a ɓata lokaci, ku bari gobe idan kun ga dama ku cinye kanku ma. Murmushi ta yi tare da faɗin, ka daina zaƙewa fa, a yanzu ne yake naka, a gobe kuma nawa ne. Idan na ga dama zan ce masa kar ya haɗu da kai sai bayan shekara guda. A yi min afuwa, idan kika raba ni da shi, waye zai lalubo masa mata ta biyu? Oh, wato so kake mana tabbatar da furucin a kanka ko? To ni dai afuwan, kaina bisa wuya. Ai daga ke ba ƙari, an rufe ƙofa, ko da na ji. Tun da aka fara magana Irfan bai ce komai ba, sai ta zo fita ya riƙo hannunta. Ki kula min da kanki. Insha Allah, ta furta tana kallon sa, ko ƙifta ido baya yi. Bayan sun tafi, Fahad sai tsokanarsa yake. Anya idan aka yi bikin nan za ka fito daga gida kuwa? Na ga ka fi ta shauƙi ma. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, ba za ka gane ba Fahad, ina matuƙar son ta. Ni ban taɓa sanin haka so yake ba sai akan Zinat. Haka dai suka yi ta hira abinsu har suka ƙarasa gida. Dan ranan ma sun sha waya da ita sosai, sai ƙarfe 12 sannan suka yi sallama. Ƙarfe 2 na dare. Kamar daga sama Fahad ya ji ana ɗan bugunsa a hankali. Bude ido ya tarar da Irfan ɗin riƙe da cikinsa yana cije leɓɓansa. Lafiya Irfan? Fahad, bani da lafiya, cikina ciwo kamar zan mutu. Ga kaina na sara min, sannan jikina gaba ɗaya zafi nake ji. Tamkar ana watsa min garwashi. Bari na kira dakta ko kuma mu je asibiti. Ba zan iya tashi ba, ka kira dakta da Daddy. Ya furta a daddafe. Fahad gaba ɗaya ya ruɗe don bai taɓa ganin abokin nasa a wannan halin ba. Yana gama kiran Daddy ya ce ai kawai su taho asibiti, shi ma zai fita daga gida yanzu. Da yake tun da aka fara bikin Irfan a gidan su Fahad yake, saboda gidan nasu cike yake da 'yan biki. Dan Diana ma ta ari ɗakinsa ta saka bakinsa. Fahad, ruwa, ya furta da ƙyar. Da sauri Fahad ɗin ya miƙe ya duba firij ɗin ɗakinsa, babu, don haka da sauri ya nufi falo. Ya ɗauko ruwa tare da kwaf ya dawo. Zama ya yi kan gadon ya ɓalle murfin gorar ya tsiyaya a ciki. Irfan, tashi ga ruwa. Shiru ya ji, ya kalle shi ya ga idanunsa a rufe. Wai har ka samu bacci? Ya furta tare da ɗan jijjiga shi. Sai ko ganin hannun shi yayi ya zube sharaf daga cikin jikinsa. Irfan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta yana jijjiga shi. Ya kai hannunsa kan hancin Irfan ya ji baya numfashi. Haka duk wata jijiya da za ta nuna mutum yana raye, amma ta Irfan ta tsaya cak. Kar ka min haka Irfan, ya furta tare da ƙara jijjiga shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ta furta tare da miƙewa tsaye cikin tashin hankali. Riƙe ta Asma'u, Baba ya furta shi ma cike da jimami. Baba, ni na san Irfan bai mutu ba, ba zai mutu ba ya bar ni. Ta faɗa tana fashewa da wani marayan kuka. Anty Asma'u, wadda ta kasance ɗiyar wan Umma, ta kalle ta tana ɗan shafa bayanta. Ki daure Zinat, sai haƙuri. Ba a ƙarya da mutuwa, kuma wanda ya mutu baya dawowa. Ashraf ne. Na san shi ne ya raba ni da masoyina. Malam Idi, a san abin yi. Kar a je ta rasa tunaninta fa. Na ji ta fara zantuttukan nan da ta yi kwanaki. Haka dai suka yi ta lallaɓa ta, da ƙyar aka tafi da ita gidan makoki lokacin har an haɗa shi. Aka ce ta shiga ta yi masa addu'a. Tana tsugunne a gabansa, a gaban gawarsa, tana fitar da hawaye. Ashe ba za mu rayu ba. Ashe burinmu ba zai cika ba. Yanzu shi kenan ka tafi ka bar ni. Wallahi in dai kashe ka aka yi, sai na ɗaukar maka fansa. Allah ya ji kanka da rahama. Ta furta tana ƙara rera kuka. Ita da Diana kuwa da ƙyar suka bari aka fita da gawar, da ruɗewa suka yi sosai sai da har aka riƙo su. Wata 2 da rasuwar Irfan, amma Zinat ta kasa mantawa da shi. Ita kawai gani take yi Ashraf ne ya kashe shi. Ga damuwa ta addabe ta da tunanin makomarta a gaba. Ta ƙara sallamawa da duniya. Tabbas a yanzu kam ta fara tunanin furucin Ashraf na cewa baƙin ciki ne zai kashe ta. Gashi sam ba su jituwa da Nabiha, don ta ɗauki wutar gaba ta ɗaura mata tare da tsana da ƙiyayyar da ta rasa dalilinta. Nabiha harkokinta take a gidan. Za ta yi abinci, amma kuma ko ta zuba na Zinat a nan bakin murhu take bari, sai dai ta je ta ɗauko da kanta. Sai dai ita Zinat ɗin tana ƙoƙarin yi mata magana. Suna gaisawa da Diana har lokacin, sai dai kuma tun 40 bata sake haɗuwa da ita ba sai dai a wayar. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta dai, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.